Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafen al'umma kan matasan nan da ke satar waya da yin ƙwace da ake kira 'yan shila, yayin da suke ɓuya a ƙauyen Hulere bayan sun aikata laifuka a manyan birane. Rundunar ta ce ta ɗauki matakin ne na magance sauran ɓirɓishin 'yan shila tare da gargaɗinsu da su dawo su tuba su samu ayyukan yi, don kuwa 'yan sanda ba za su bar duk wani mai aikata laifi a jihar Adamawa ba. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda Suleiman Nguroje shine mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Adamawa.
Rundunar 'yan sanda mun samu korafe-korafe daga al'umma game da wani yanki a nan Hulere, Jambutu kenan, cikin karamar hukumar Yola ta Arewa, inda ake tabbatar mana da cewa yaran 'yan shilan sun da wurin maɓuya. Dama idan sun shigo sun yi barna, suna gudu su ɓoye ta can. To a take shi kwamishinan 'yan sanda ya sake kiran jami'an 'yan sanda inda muka zanna muka tattauna na ɗaukan matakai tinkaransu. Kuma yana tabbatar ma da al'umma cewa wannan matakin da za mu ɗauka za su gan shi a ƙasa. Sannan kuma duk wanda yake dai ɗan shila ko kuma mai kwashe wayoyi, to ya sani fa zai shiga hannu kuma zai fuskanci fushin hukuma. Shawara kuma zan shiga gaba da ba shawara musamman ga iyaye su jama 'ya'yansu kunne, su cire su akan tituna, su kai su wurin karatu maimakon su bar su suna addaban mutane da kwatan wayoyi. Wannan fashi ne da makami, kuma ba za mu lamunci haka ba.
'Yan shila sanannun matasa ne da ke aikata laifuka a tituna, musamman a yankin Yola ta Arewa kamar Jambutu. Al'amin Gidado Jada, FVM Hausa International.